Ittikafi, mata suna shiga ittikafi, dan Annabi alaihi salam ya kasance yana shiga ittikafi har bayan wafatinsa matansa ba suka ci gaba da shiga ittikafi. Mata suna shiga ittikafi, amma akwai matan da bai halatta a ce sun shiga ittikafi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka na Tafarkin Tsira. A yau, yan uwa, za mu yi magana ne kaɗan, za mu ɗan yi tsokaci akan maganar ittikafi. A wai shin ma da farko ya kamata ma mu san menene ittikafi. Ittikafi wata ibada ce da mutum yake zuwa ya keɓance kansa a masallaci, ya zamana cewa banda ibada da ambaton Allah babu abin da ya kamace shi, kuma shi ne dai zai yi ibada a taƙaice, babu sauran wasu abubuwa da za su shagalar da shi da shagaltar duniya. Sannan menene usulin ittikafi ɗin? Wa Nana Aisha ta yi bayani cewa manzo Allah ya kasance yana shiga ittikafi a goman ƙarshe na Ramadan. Saboda haka ittikafi matsayinsa sunna ce ta Annabi alaihi salamu. In ka yi shi zaka samu ladan koyi da Annabi alaihi salamu. Sannan sai mu duba mu ga kuma wa ya kamata ya shiga ittikafi, waye kuma ya kamata bai kamata ya shiga ittikafi ba. Na farko, wanda ya kamata ya shiga ittikafi, ya kamata mutum ya zama na cewa yana da lafiya, yana da lafiyar da zai iya yin abin da ake yi a ittikafi wajen ibada. Sannan kuma yana da hanyar da zai samu nafaka na abincin da zai samu ko ya bawa iyalansa in ya tafi ittikafin, ya tabbatar cewa iyalansa ba za su tagayyara ba, to shi ma wannan ya kamata ya shiga ittikafi. Sannan ya zama da cewa wanda yake ittikafi ya zama da cewa ya shiga da kyakkyawan tsarki, ya zama da cewa yana kulawa da abin da ya kai shi cikin ittikafi. Ittikafi, mata suna shiga ittikafi, dan Annabi alaihi salam ya kasance yana shiga ittikafi har bayan wafatinsa matansa ba suka ci gaba da shiga ittikafi. Mata suna shiga ittikafi, amma akwai matan da bai halatta a ce sun shiga ittikafi ba. Wacce take da janaba ko take cikin al'ada, ita ma ba za ta shiga ittikafi ba, saboda ana abu ne na karatun Ƙur'ani da sallah, to ita kuma duk an tsaye da ita daga wa'annan. Saboda haka sai mai cikakken tsarki. Kuma ittikafi ana yin sa a masallaci wanda yake na Juma'a, ya zamana cewa masallaci babban masallaci ne wanda yake sallar Juma'a ta halatta a cikinsa, ana yin sallah a Juma'a a cikinsa, to a nan ake yin ittikafi. Sannan amfanunuwan da ittikafi yake kawowa sosai. Ittikafi wani abu ne wanda idan ka je ka yi wannan ibadar, kuma ƙarin samun kusanci da Allah ne. Duk abin da aka ce Annabi alaihi salamu ya yi shi, ka zo ka kwaikwayi Annabi da shi, kana kwaikwayon wannan abin, ai kusanci za ka samu da Allah da ainihin yin wannan ittikafin. Yan uwa, mu yi ƙoƙari akan ɓangaren ittikafi ɗin nan, a wanda duk ya san yana da dama, ba shi da wata lalura, ya samu ya koyi da Annabi alaihi salamu. A ce dai a rayuwarka ko sau ɗaya ne kai ma ka taɓa yin ittikafi ɗin nan. Allah ya sai addu'a, Allah ya karɓa. Sannan shi ittikafi ɗin nan da muke ta magana a kai, malamai sun kwaɗaitar cewa abu ne mai kyau wanda yake sa mutum ya koyo wasu ɗabi'u wanda wato idan ka je ka zauna a gurin ittikafi ɗin nan da wani, za ka ga wani aka sa a samu abin da ake so, za ka ga wani ya fi ka dagewa da ibada, to daga nan kai ma za ka ji ka ƙara dagewa. Dan dama ba so ake in azumin ya fita ba, a'a, shikenan kai kuma ka koma inda kake, an koma ruwa kuma. A'a, so ake ɗabi'u kyawawa da aka koyo a cikin azumin tun daga farkonsa har zuwa sanda muka shiga ittikafi ɗin, mu zo mu ci gaba da ɗabbaƙa su, mu ci gaba da ɗabbaƙa su. In Allah ya yarda ana ɗabbaƙa wa'annan ɗabi'un kyawawa da aka koya, to alhamdulillah, sai ka ga Allah ya kawo mana sauƙin abubuwa da yawa da suka cuɗe. Dama abubuwan da suke cuɗewa wani zubin rashin biyayya ga dokokin Allah ne yake jawowa. Saboda me? Akwai aya da take magana cewa zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
Duk wannan barna da ake gani sun bayyana gashi nan sun faru ne saboda abin da mutane muke ƙirƙirar wa kanmu na saɓan Allah. To daga wannan nake ganin cewa ‘yan uwa ya kamata Allah mi addu'a, Allah ya sa muna cikin waɗanda za a yanta wannan watan, kuma Allah ya ƙara mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.